Kawai sai ta zame, sai ta kama kan buran nasa nan yana tsaye cak, ta tsugunna, ta sa bakinta a bakin buransa. Tana ta sha masa kan bura, tana sha masa kan bura, tana ta sha masa kan bura, tana saka harshenta a kan buransa, tana ta lelewa, tana ta leleye kan buransa da harshenta, tana tsotsa, tana tsotsa. Sannan tana jijjiga wannan buran, tana jijjiga wannan buran, tana yin gaba da baya da wannan buran. Tana ta sha masa bura, tana ta sha masa bura. Tana taɓa masa ‘'ya'yan walaƙensa, wato ‘'ya'yan marinansa, tana ta wasa da su, kuma tana yadda ka san tana haɗiye abu ne take haɗiye buran shi, take zira bakinta can ciki zuwa, take zira buransa can cikin bakinta har ya taɓa maƙogwaronta kamar za ta yi. Tana ta sha masa bura, shi kuma kawai nishi yake a cikin bayan gidan nan. Yana ta, "Ci gaba, ci gaba, kar ki daina, kar ki daina, wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo daɗi, ki ci gaba, kar ki daina Hafsa, ci gaba." Tana jin shi yana ta sambatu. Ta ci gaba da yi, ta ci gaba da yi, ta ci gaba da yi. Tana ta yi, tana ta yi, tana ta yi. Kawai sai kwatsam sai Hafsa sai ta ji wayansa na ringing, ana ta kiransa. Sai take ce mishi, sai ta tsaya da wannan abun. Sai ce mata, "Me yasa kika tsaya?" Sai ta ce ta ji kamar wayansa yana ta ringing ne. Sai ce, "A ko ma waye ne, share shi mu ci gaba." Sai take ce mishi ya kamata ka duba, saboda abin da ya zo ranta, tun da ita bata fito da wayarsa ba, wataƙila daga cikin gida ne ake kiran sa cewa Hafsa bata dawo ba. Ba a ganta shi ba, ana tsammanin ta wannan ta dawo ta kai mishi abinci. Sai ya ce mata to yana zuwa. Ya tafi nan bai sa wando ba, haka ya tafi zandardar da buransa, ya gangara cikin ɗakinsa. Yana shiga sai ya duba, sai ya ga tabbas daga cikin gida ne ake kiransa. Sai biyo wannan kiran, tun da kiran ya riga da ya yanke. Yana bin wannan kiran sai aka ɗaga, sai aka ce mishi, "Abdullahi, Hafsa tana nan kuwa?" Sai ya ce musu, "Eh, Hafsa tana nan. Muna ma taɗi ne, saboda ta ce ita ma bata ci abinci ba, abincin ta na nan." Na ce mata, "A abincin ya mun yawa." Ta ce ya kawo musu tare. Sai aka ce, "Okay, to shi kenan, babu damuwa." Sai ce, "Mun kusan cin abincin ma. Ko in ba Hafsan ne?" Sai aka ce, "A'a, ba sai ka bata ba. Ba damuwa kawai." Sai ya ce, "To shi kenan." Sai ya katse wannan kiran. Ana katsewa sai ya garzaya ya ƙara komawa cikin bayan gidan nan. Sai ya same ta, sai ya ce mata, "Eh, an kira ni daga cikin gida, an tambaye ni ke." Sai ta ce, ta dan ji tsoro, sai ta ce mishi to ita kan bari ta tafi. Sai ce a'a, ya ce musu ma akan yana suna cin abinci ne, ba su gama cin abincin ba, in sun gama cin abincin za ki koma. Sai ta ce, "Okay, to shi kenan." Kawai sai Abdullahi sai ya ƙara miƙa mata buran. Yana ƙara miƙa masa buran, ya kalli idonta, ya ga idonta ya yi jajazir. Ya yi jajazir, irin wannan tana cikin buƙata ma kawai a soka mata bura ne. To sai bai hakan ba, sai ya bata buran. Ta ci gaba da sha yanda ka san tana tsotsan minti. Ta ci gaba da shan wannan buran tana jin daɗi. Ita kanta tana jin daɗi a lokacin da take shan wannan buran. Yana ganin nonuwanta a tsaitsaye, abun nan yana ƙara motsa masa sha'awa sosai. Sai tana cikin sha masa bura, yana ƙoƙarin ya miƙa hannu ya taɓa nonuwanta, amma kuma hannun nasa ba zai isa ba saboda tana tsugunne ne, shi kuma yana tsaye cak. Ta ci gaba da sha masa bura, yana jin daɗi, tana sha masa bura. Kawai sai Abdullahi sai ƙara ɗago ta sama, sai ya ci gaba da sumbatan bakinta, yana sumbatan bakinta, suna ta sumbatan bakin juna. Sannan ta sa hannunta, suna cikin sumbatin tana yin gaba da baya da buransa, tana jijjigawa, tana shafa kayan buran, tana shafa kayan buran, tana ta shafa kayan buran. Kawai sai Abdullahi sai ƙoƙarin zai ɗaga mata ƙafa, hakan yana so ya juya ta baya, yana so ya soka mata buransa a ciki. Wannan shine ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, Ku yi subscribing sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.